Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Shugaba Xi Jinping na China ya ja hankalin ƙasashen Asiya a lokacin taron kolin tattalin arzikin ƙasashen da ke gudana a Koriya ta Kudu, wanda shugaban Amurka Donald Trump bai samu halarta ba. Wata kafar watsa labaran China ta ce Mr. Xi ya yi wata ganawar sirri da takwarorinsa na ƙasashen, inda tattaunawar tasu ta mayar da hankali wajen haɗin kai domin tunkarar sabbin sauye-sauyen tattalin arziki da aka taɓa gani a karo na farko a wannan ƙarni.
Mr. Xi said countries should ensure the stability of supply chains.
Wakilar BBC ta ce shugaba Xi ya nemi ƙasashen da su haɗa hannu domin fitar da tartibiyar matsaya akan fitar da kayan da suke kerawa. Sai dai ƙasashen na Asiya na kallon China a matsayin mai babakere a ɓangaren kasuwanci a yankin. Bayan kwashe shekaru ana takaddama akan abubuwan kunya mai alaƙa da lalata da Jeffrey Epstein da ake zargin Andrew da aikatawa, a yanzu fadar masarautar Birtaniya ta Buckingham ta bayyana tuɓe shi daga sarauta ko ma wani mukami, inda ya tashi daga tsohon yariman Birtaniya zuwa sunansa na asali Andrew Mountbatten Windsor. Iyalan marigayiya Virginia Giuffre da suka zarge shi da aikata lalatar sun ce ta samu nasarar tuɓe shi daga matsayinsa na sarauta.
Last night's announcement from Buckingham Palace was extraordinary.
Wakilar BBC ta ce sanarwar da fadar Buckingham ta fitar a jiya da dare ta zo da mamaki ganin irin matakin da sarkin Ingila ya ɗauka akan ƙanin nasa, kuma lamari ne da ake kallo a matsayin wani babban tabo ga masarautar. Fadar masarautar ta Buckingham dai ta ce da kanta ta ɗauki matakin kuma ta fitar da sanarwar game da hakan. Wata babbar lauyar dakarun tsaron Isra'ila ta ce ta amince da matakin da aka ɗauka na sallamar ta daga aiki bayan da ta yarda cewa ita ce ta fitar da wani bidiyon cin zarafi ta hanyar nuna tsaraicin wani Bafalastini da sojojin Isra'ila ke tsare da shi. Janar Yifat Toma ta bayyana a cikin wasiƙar ace aikin cewa ita da sauran jami'an sojojin sun fuskanci barazana akan aikinsu.
In her resignation letter, the military advocate Major General Yifat Tomer
A cikin wakilin BBC ya ce a cikin wasiƙar ta taji aikin, Janar Yifat Toma Yerushalmi ta amince da ɗaukar dukan laifinta akan bayanan da aka fitar a kafar watsa labaran ƙasar a bara. Bidiyon dai ya nuna sojojin Isra'ila sun rufe fuskokinsu a wani gidan yarin Taiman na Isra'ila, sun zagaye wani fursuna Bafalasɗini inda suke cin zarafinsa. To, labarin na zo muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. China da Japan sun tattauna akan batun da ya shafi ikon da yankin kudancin tekun China, inda shugaba Xi Jinping ya ganawar farko da sabuwar Prime Minister Japan Sanae Takaichi a yayin taron kolin tattalin arziki na ƙasashen a Asiya. Sai dai bayan ganawar, Mr. Takaichi, wadda ake wa kallo mai adawa da China, ta ce ta nuna matuƙar damuwa akan take-taken gwamnatin Xi. Ƙasashen biyu dai sun daɗe suna jayayya akan ikon mallakar yankin na ruwa, ciki kuwa hadda ci gaba da kutse da jiragen tsaron gabar teku na China ke yi zuwa yankin na Japan wanda take da iko da shi da ke kusa da tsibirin Sanriku, wanda Beijing ke ikirarin nata ne. Jami'an ƙasashen biyu sun ce ganawar na da tasiri kuma ana sa ran za ta ƙara ƙarfin dangantaka tsakanin su. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ga jami'an tsaron Tanzania da su kaucewa amfani da ƙarfin da ya wuce kima ga masu zanga-zangar ƙin amincewa da sakamakon zaɓen da aka gudanar. Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce ya zama wajibi a ɗauki matakai masu sassauci wajen shawo kan masu zanga-zangar a cikin ruwan sanyi. Babbar jam'iyyar adawa ta Chadema ta ce masu zanga-zangar sun fito ne a babban birnin ƙasa na Dar es Salaam domin nuna fushinsu. Ƙungiyoyin kare haƙƙin na Adam sun ce a cikin kwana 2 da soma tarzomar an kashe aƙalla mutum 100. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
To madalla, a gaida Zubairu Ahmad wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. Sojojin Isra'ilar na cin zarafin wani Bafalastini da aka tsare a bara. An dai sa Manjo General Yifat Tomer Yerushalmi tafiya hutun dole, tun bayan da 'yan sanda suka kaddamar da bincike a farkon makon da muke ciki akan yadda aka kwarmata hoton bidiyon na kyamarorin tsaro da aka saka a wata cibiyar wato tsare mutane. Ga rahoton Muhammad Annur Muhammad.
A wasikar sauka daga mukamin nata, babban lauyar sojin Isra'ila Manjo Janar Yifat Tomer Yerushalmi ta ce ta ɗauki alhakin duk wani abu da aka fitar ga 'yan jarida daga cibiyar tsaron. An dai sanya bidiyon da aka yi satar fitarwa a labaran tashar talabijin ta Channel 12 ta Isra'ila a shekarar da ta wuce. A bidiyon an ga sojoji a cibiyar tsaron ta Sde Teiman sun ware wani Bafalasɗine, sannan suka kewaye shi da irin garkuwar nan da jami'an tsaro ke amfani da ita lokacin zanga-zanga, inda suka kare don kada a ga abin da suke yi, yayin da ake zargin sun riƙa yi masa fyaɗe na gungu.
Daga baya dai an yi wa Bafalasɗinan magani na raunin da suka ji masa na fyaɗen. An tuhumi sojoji biyar kan laifin. Ana ɗaukar bidiyon a matsayin ƙwaƙwarar shaida ta tarin zargin da ake yi na cin zarafin Falasɗina da ake tsarewa tun bayan harin bazata da Hamas ta kai wa Isra'ila na 7 ga Oktoba. Sai dai 'yan siyasar Isra'ila ɓangaren masu tsatsauran ra'ayin riƙau sun yi suka kan satar fitar da bidiyon da cewa yunƙuri ne na ɓata sunan sojin Isra'ila. A halin da ake ciki kuma, Isra'ila ta tantance gawarwaki biyun da aka miƙa mata daga Hamas ta hannun ƙungiyar agaji ta Red Cross jiya Alhamis na waɗanda Hamas ɗin ta yi garkuwa da su. Binciken likitoci ya tabbatar da cewa gawarwakin na Amiram Kufa ne, ba Isra'ila mai shekara 84, da Sahar Baruch mai shekara 25, kamar yadda ofishin Firaministan Isra'ila ya sanar. Sanarwar da ofishin ya fitar ta bayyana cewa gwamnatin Isra'ila na ta iyalan Baruch da Kufa da dukkanin waɗanda aka yi garkuwa da su suka rasu alhinin rashin nasu. Ƙungiyar iyalan waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma 'yan Isra'ila da suka ɓace ta buƙaci sakin gawarwakin 'yan Isra'ila 11 da 'yan ƙasashen waje da har yanzu suke Gaza. Hamas ta gaggauta bayar da su kamar yadda yarjejeniyar da Amurka ta jagoranta ta tanada.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To idan muka je Najeriya, hukumar zaɓe mai zaman kanta wato INEC ta ce ta tantance ƙungiyoyi takwas daga cikin 14 da ke son su rajista a matsayin jam'iyyun siyasa a ƙasar. Ta ce a halin yanzu matakin da ya rage musu wato a yi musu rajista a matsayin jam'iyyu, wato ta ce a halin yanzu matakin da ya rage shine a yi musu rajista a matsayin jam'iyyu, yayin da sauran da suka rage an ba su damar kammala gabatar da takardun da suke buƙata domin a tantance su. Zainab Aminu ita ce mai magana da wato yawon hukumar zaɓen, ta kuma yi min ƙarin bayani ta wayar tarho.
Kamar yadda kwanakin baya hukumar zaɓe ta sanar cewa ƙungiyoyi guda 14 sun yi nasarar shiga mataki na gaba na neman a yi masa rajista zuwa jam'iyyu na siyasa ɗin. To sanarwar da muka fitar jiya kuma ya tabbatar da a cikin wannan ƙungiyoyi 14 guda takwas sun yi nasarar zuwa mataki na gaba kuma na a yi masu wato rajista su zama jam'iyyu na siyasa.
Su waɗannan ƙungiyoyin guda takwas wani mataki ne suka tsallake?
Yanzu sun tsallake mataki inda aka buƙaci su saka kamar mu ce wasu mahimman takaddi ko mahimman batutuwa da ya shafi wannan ƙungiya ɗin. Dan mataki na gaba kuma yanzu da za a je shine kamar mu ce hukumar zaɓe ta tantance cewa waɗannan mahimman takardu ko batutuwa ko buƙatu da suka saka ɗin cewa lallai na gaskiya ne kuma ya yi daidai da tanaje-tanajen da dokokin zaɓe da kuma dokokin ƙasa aka tanadar domin a yi wa ƙungiya a rijista zuwa jam'iyya na siyasa.
Waɗanne matakai ne suka rage kafin su zama jam'iyyun siyasa?
Yanzu mataki na gaba shine wannan tantancewa da za a yi ɗin cewa duka batutuwa da suka saka a wannan shafin na hukumar zaɓe ko kuma takardu ko bayanan da suka saka ya yi daidai. Daga nan ne sai kuma ajiye maganar matakin yi masa rajista.
Rajista a matsayin jam'iyyun siyasa kenan?
A matsayin jam'iyyu na siyasa.
Daga ƙungiya sun koma jam'iyyun siyasa.
Eh, daga ƙungiya sun koma jam'iyyun siyasa.
To su kuma waɗanda ba su tsallake wannan matakin ba, wato su daga cikin ƙungiyoyi 14 an cire takwas, sauran waɗancan da suka rage menene makomarsu?
Kamar yadda muka sani kullum ita hukumar zaɓe tana aiki ne da lokaci da kuma ƙa'idoji da tanade-tanaden yadda za a gudanar da duka ayyukanta. An ba su lokaci na su yi wannan aiki ɗin. To idan har lokacin da aka ƙayyade ya wuce, kin ga kenan sai abu ne wanda za a sake faro shi tun da farko. In ko lokacin bai wuce ba, still suna da dama da za su yi koyi da sauran ƙungiyoyi da suka yi nasarar tsallake wannan matakin, su yi duka abin da ake buƙata ɗin domin su ma su ga sun je mataki na gaba.
Zainab Aminu mai magana da yawun hukumar zaɓe ta INEC. To 'yan sanda a birnin tarayya Abuja sun ce sun ceto wasu 'yan ƙasashen waje 23 da aka yi garkuwa da su kuma aka wato da aka yi garkuwa da su a jihar Nasarawa, tare da kama wasu daga cikin waɗanda ake zargin sun sace su. Hakan na zuwa ne yayin da rahotanni ke cewa 'yan bindiga sun kashe wani fasto tare da garkuwa da wasu mutane a ƙaramar hukumar wato Kauru da ke jihar Kaduna.
Rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ta sami kuɓutar da mutanen 'yan asalin ƙasar Mali ne daga hannun wani ƙasurgumin mai safarar mutane da ke riƙe da su a Anguwan Adamu da ke Ado Mararraba a jihar Nasarawa. SP Josephine Adeh ita ce kakakin rundunar.
To, mun samu intelligence wai ana shigo da mutane. Wani Abubakar Jigiba ya ɗan Mali ne, amma yana zama a Nigeria, yana zama a Cote d'Ivoire da kuma Ghana. So a Nigeria a nan yana da wani gida inda ya riƙe mutane hostage, zai yi kawo su daga Mali through Ghana ya shigo da su Nigeria. Sai in ya kawo su, sai ya fara kiran family nasu su biya ransom na wajen 4 million naira per head. So ya shigo da mutane da yawa, wajen da mata guda takwas, maza wajen 14. So mun samu intelligence, sai Scorpion Squad namu suka shiga wurin suka rescue mata da maza, yara, yaro ɗaya. Akwai mata ɗaya tana da yaro, yaro ma ba lafiya, yana asibiti har yanzu.
To, kamar ta yaya yake safarar mutanen?
Wai suna neman aiki, sai ya ce musu akwai aiki a Nigeria da za su yi, shine suke zuwa. To mun arresting masu mashi aiki wajen suspect 14.
To, shi mutumin shi ma yana hannu ne yanzu?
Eh, muna kan bin shi, ba mu same shi ba, shi da brother shi, kanin shi, sunan shi Shugule Zubairu, amma za mu same shi.
Ta kuma ce yanzu haka mutanen suna hannunsu kuma suna shirye-shiryen miƙa su ga ofishin jakadancin Mali da ke Najeriya domin a mayar da su gida. A jihar Kaduna kuwa, rahotanni sun bayyana cewa wasu 'yan bindiga sun hallaka wani fasto tare da garkuwa da gwamman mutane a wani hari da suka kai garin Farin Dutse da ke ƙaramar hukumar Kauru. Reverend Joseph John Hayab shine shugaban ƙungiyar Kiristoci reshen arewacin Najeriya, ya yi min ƙarin bayani.
Shekarun jiya ne da dare 'yan bindiga sun shiga a wannan ƙauye, sun kashe fasto na Darikan Hekan, sun kuma kwashe mutane fiye da 20 sun tafi da su. Wannan ba shine karo na farko da ake irin wannan ba a Kauru a kuma Darikan Hekan.